Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana. Wannan shi ne karatunmu na gaba ko kuma ci gaba da karatunmu akan shi candlestick chart ko kuma dai abin da ya shafi price action strategy. Idan ba a manta ba, mun yi introduction, sa'annan kuma mun yi kamar lecture na farko ko kuma cassette na farko, part one kenan. Magana muka yi akan wato ainihin candlestick chart. Shi candlestick yanda yake forming da bullish da kuma bearish, duka mun gama da wannan. To insha Allah yau magana da za mu yi ita ce magana akan waɗannan wasu daga cikin candlestick da suke taka rawar gani a wannan kasuwa. Saboda duk wani candlestick da ka gani, yawancinsu kowanne da kalan sunansa, kamar yadda suke a nan wajen, kowanne da sunansa. To za mu ɗibi wasu masu mahimmanci ko kuma waɗanda suke taka rawar gani sosai a cikin kasuwar domin canza wa kasuwar direction ko kuma baka hint akan yadda kasuwa za ta kasance. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara yanzu. Akwai wani wannan wani candlestick da ake yawan kiransa wanda popular ne, wanda ana kiransa da hammer candlestick. Hammer candlestick. Hammer. To shi yana nan, ina ga kamar haka yake. Yawwa, bari in gama zana shi. Yana nan kamar haka. Hammer candlestick yana nan kamar haka, za ku gan shi. Wani yana nan kamar haka, wani yana da body ɗan kaɗan, sa'annan kuma yana da wick mai yawa. Wani za ku gan shi kamar haka, sa'annan wani kuma za ku gan shi ya kasance kamar, yawwa, hakan nan. Yawwa, yana nan kamar haka. Za ku ga bodin nasa mai tsayi sosai. To wani shi kuma yana nan kamar, suna dai da yawa gaskiya kala kalansa, amma dai bari mu samu ko guda uku muka zana daga ciki. To abin da muke nema kenan. Wani yana nan kamar haka. Yawwa, kamar hakan nan. Sa'an nan bai da wick ta sama. Yawwa, za ka same su yawanci hammer kamar haka suke. Wannan ita ake kira da bullish hammer candlestick. Yawanci za ka samu wannan shi ake kira, mun riga da a lecture mu da ya gabata ko kuma a lesson mu da ya gabata, akwai wannan abun tsinken nan shine wick. Wannan tsinke wanda na taɓa ɗin nan, wannan shine wick. To ita hammer candlestick za ka same ta yawanci wick ɗinta 1/3 ne ko kuma 1.5 to 1/3 na bodinta. Za ka yi measuring ɗin shi bodinta sai ya kai daga ɗaya da rabi. In ka tashi lissafin wick ɗinta, sai ya kai ɗaya da rabin bodinta, ita ce hammer. Body shine wannan, wick kuma shine wannan. To sai ka lissafa shi wannan body ɗin ya kai ɗaya da rabi na shi wannan wick ɗin tukun ta zama genuine hammer. Zuwa biyu, zuwa biyu da rabi, har zuwa uku. To ita ce hammer candlestick. Hammer candlestick. To ita hammer candlestick tana iya juya kasuwa ne idan ta zo ta support ko kuma resistance. Ina nufin support level kenan, support level. In ta zo support level, in ta zo level na support ko kuma na resistance, to daga nan tana iya juya kasuwa, sai kasuwa ta yi reversal, ta canza direction. Misali, idan kasuwa tana tafiya a up trend, up trend, da ta je support level ɗinta, da kaga hammer candlestick, to automatically kasuwa za ta yi reverse, ta koma kuma down trend. Ita haka take.
Wannan ita ake kira da bullish hammer. Bullish hammer. Bari mu rubuta sunanta, bullish hammer. Wannan ita ce bullish hammer. Ga sunanta nan kamar yadda yake. Bullish hammer tana nan koriya ce. To don haka abin da ya kamata mu yi shine mu duba cikin kasuwar nan, sai mu nemo ita wannan bullish hammer ɗin. Kamar haka, gashi nan muna tafiya muna neman bullish hammer. Bullish hammer. Chart ɗin ne da yawa. Yawwa, ga wata a nan wajen. Ok, sorry. Idan ka ganta kuma a tsakiyan trend, a tsakiyan trend continuation ne. A support level reversal ne. Misali, sai gashi kamar nan wajen. Kamar nan trend ake yi. Kamar haka. Na abu rubutun nawa ne. Yawwa, kamar haka. Oh, sorry. Kamar haka. Yawwa. Up, down, up. Nan key level ne, sai kasuwar ta yi down kamar haka. Sai kuma ta ƙara komawa, ga hammer a nan wajen still. Sai ta ƙara juyawa kuma ta koma up trend ɗinta, ta zama continuation. A nan key level ta dawo reversal, ta dawo ƙasa. A nan kuma ta zama continuation. A nan ta zama continuation. Ga ta nan a nan da ta ce down, da ta yi up, ga ta nan sai ta ƙara ƙara wa kasuwar ƙarfi, sai ta tafi sama. Ta zama continuation. Yauwa, ga ta nan a nan ma still. Ga ta nan a nan ma. Wannan ma ita ce. Ga shi nan continuation. Tana tsakiyar trend ta tafi continuation. Yau bari mu ƙara duba wata ma domin a fahimci abin yadda ya kamata. Yauwa, ga ta nan a nan ma. Wannan ma hammer ce. Bullish hammer. Still ga ta nan a nan. Ta zo key level, gashi ta ƙara reverse. Wannan hammer ce ita ma. Wannan ɗin nan hammer ce. Yauwa, bari mu ƙara nemo wata ma. Bullish hammer kenan. Idan wick ɗinta bai kai ɗaya da rabin bodinta ba, ba bullish hammer ba ce. Yauwa, ga wata bullish hammer ma a nan wajen. Ga ta nan. Wannan ita ma bullish hammer ne. Gashi kasuwar ta ƙara juyawa. Ta ci gaba da up trend ɗinta. Bari mu ƙara duba wata, sai kuma mai wani candle ɗin shi ma still. Yauwa, ga wata bullish hammer ma a nan wajen. Ta zo a level kenan. Ta zo resistance level. Ta zo resistance level. Ga su nan har guda biyu ne ma in ka lura. Ga su nan. Ga su nan har guda biyu. Ka gan su nan guda biyu. To, wannan ita ce bullish hammer. Ita ce bullish hammer. Ita power ta kenan a kasuwa. Sa'an nan muna da wata guda ɗaya, ita ma kamar ‘yar uwarta ce, wacce ake cewa bearish hammer. Bearish hammer. To, bambancin su da wannan bullish hammer ɗin da bearish hammer, wannan ta buyers ne, wannan kuma ta sellers ne. Wasu kuma suna a wani strategy, ko kuma dai wasu suna kiranta da cewa hanging man, ita bearish hammer kenan. Ita ma ga kamar ta yadda take. Tunda ta sellers ne, to za ta kasance menene? Za ta kasance ja. Wick ɗinmu zai kasance ja shi ma. Yawwa, nan ita ma za ta kasance ja. Nan zai kasance ja. Cikinta zai kasance ja. Kamar haka. Wannan ita ake kira da bearish hammer. A bambancin su kawai zan iya cewa kawai kalan ne. Wannan ta buyers ne, wannan ta sellers. Yawwa. Muna kiranta da bearish hammer. Kamar haka. Bearish hammer.
Ita ma ga sunanta kamar haka. To, ita ma duka dai lissafin su ɗaya ne da bullish. Wannan sai dai ta sellers ne, waccan kuma ta buyers. Yawwa, to ita ma haka take. Ita ma kuma a kasuwar tasirinta shine ta juya kasuwa ko kuma ta canza direction na kasuwa. Ita ma bari mu je mu nemo ta a cikin wannan chart ɗin insha Allah. Yawwa, okay, wannan ba bearish hammer ba ce. Wick ɗin na saman yayi tsayi sosai. Wick na saman yayi tsayi sosai. Yawwa. Yawwa, ga ta nan. Ta nan mun kamo ta. Kun ganta? To, masha Allah. Wannan ita ce bearish hammer. Ga ta nan a tsakiyar trend, ta zama continuation. Mun taho up trend, up trend, up trend, sai ta fito, sai ta nuna mana eh, kasuwar fa ci gaba da za ta yi da up trend ɗin, sai ta ci gaba da up trend ɗinta a tsakiyar trend kenan. Yawwa, ga ta nan a support level. A support level ga ta nan. Allah ya kama ta, mun ganta. Ga ta nan. Kun ganta? Yawwa, ga ta nan ta zo ta support level, sai ta canza, tana down trend, down trend, down trend. Kawai sai aka samu bearish hammer, sai kasuwa kuma ta juya sama, ta koma up trend. To, ita ma haka take. Yau bari mu ƙara nemo wata. Ba za dai mu tsaya ɓata lokaci ba saboda bidiyoyin kar su yi tsayi. Still ga wata ma muna da ita a nan wajen. Ta ma ga ta nan kamar haka a gefen ‘yar uwarta bullish hammer. Ga ta nan bearish hammer ta fito. Yawwa, bari mu ƙara duba wata. So nake a wannan bidiyoyin mu koda a ce candlestick guda huɗu ne. Idan muka yi koda guda huɗu ne, to a wani bidiyo na gaban kuma sai mu samu mu ƙara yin shi ma wasu kandilan. Yawwa, still ga wata ma mun ƙara samu. Ita ma ga ta nan down trend, down trend, bullish, down trend, bullish hammer, bearish hammer, continuation. Ina fata an ganta, ga ta nan. An ganta? To, bari mu ƙara nemo wata. Yawwa, ga wata ma down trend, bearish hammer, continuation. Ga ta nan. Oh. To, ga ta nan dai kawai bari mu zana ta. Ga ta nan, wannan ita ce. Yawwa, to insha Allah ita ma ba wai sai mun tsaya dogon bayani ba, za ka iya duba ta a cikin chart. Yawwa, to kai tsaye za mu je gaba mu ƙara yin wani candlestick ɗin shi ma. Saboda bana so bidiyon ya tsayi, gashi nan yanzu ma har mun ci mintuna da dama. Ina ga za mu katse wannan bidiyon, sai kuma mu haɗu a wani bidiyo na gaba insha Allah. Yawwa.